Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya ƙarin kyau.
Kyau kuma?
Eh mana.
Ai mu bamu da kyau sai ku.
A'a. Ai mai kyau shi baya sanin mai kyau ne.
To, mu dai mun san ku kuka fi mu kyau.
Ta ina?
In ko ta ina ma ko kun fi mu kyau.
Mutum da baya kallon madubi zai san yana da kyau?
A'a, ba haka ba. Kai dai ka fi mu kyau.
To yanzu ni na ga kin mini kuma na ga baki da kalan abin da na yi tunani, saboda kin san akwai 'yan 17, 18 ɗin nan sai a hankali. To amma ke kin ɗauki girma.
Kaman ya?
Na ga kin zama kamar irin 'yar 35 haka.
A'a, 35 kuma?
Eh mana.
A'a, to ban kai ba.
Ha, baki kai ba, amma yanayin ki kin san 'yan 17, 18 nan sai a hankali.
Mm, haka ne kam.
Suna da yarinta.
Haka ne kam. Amma ta ya ka sani?
Saboda na taɓa yin wata.
Mm, yayi kyau.
Yayi kyau ba?
Mhm.
Na san halinsu ne, ba su da mutunci. Ta bani kunya.
Ta baka kunya akan me?
Akan lokacin ina jina ni wani ne, ita kuma yarinta yana damunta.
To.
Shi yasa da na gan ki, ina ji gabana ya ɗan faɗi. To amma kuma kyan fuskan ki shi yasa sai nake ɗan jin kawai komai daidai.
To akan me na burge ka?
Saboda kina da kyau, bana son mummuna.
A'a. To kowa ma ai yana son kyau, amma ni na san ban da kyau.
In kin sani dama ai ba zai yiwu kina da kyau ba ai.
Mm, haka ne kam.
Kin ai abin da ya sa kowa yake son kyau, baya so akwai level da za a kai a dinga haɗawa da taimakon addu'a. Amma in akwai kyau komai ya ƙare.
Haka ne kam.
To yanzu ba wannan ba, na ga kin mini.
Na gode to.
Ba kin gode ba. Za ki iya karɓa na?
To me hujjanka a kai na maka?
Akan ki hujja wace kala?
Ban ji ba.
Hujja wace kala?
Me to ka gani ya wannan?
Na gane me kike nufi. Na ga kina da kunya kuma babu yarinta a tattare da ke. Kin san kunya shi ke kawo girma.
Haka ne.
To rashin mutum ba shi da kunya duk girman shi sai a hankali.
Oh, haka ne.
To wani abin ya sa na yaba da yanayin ki.
To na gode.
Ba kin gode ba. Yana da kyau ni kiga shin na miki, shin yaya mu'amalata da mutane yaya, shin zan iya riƙe ki in kin aminta da ni, shin zan iya auren ki?
Ta yaya ma baka min introduce na kanka ba? Ban san ka ba har yanzu.
Za ki iya sani na yanzu. Sunana Musa A. Sani.
Mm, nice name.
Ina saida kabewa da tumatir. Ban san dai ko sana'ata za ta miki ba.
Ba komai, Allah ya sa albarka.
Za ki iya auren mai kabewa da tumatir?
Ba komai, Allah ya sa albarka.
Are you sure?
I'm sure.
Yanzu kin aminta da ni?
Na aminta da kai, ba komai. Allah yana tare da mu ai.
Eh, haka ne. Amma ko wataran ki ce min kina son pizza, shawarma, in ce ƙuli-ƙuli za ki ci.
To abin da kenan ka kawo. Ina ga in na ci shi ma zai zama kamar pizza a wajena.
Haka ne. Amma fa pizza fa ta fi ƙuli-ƙuli daɗi.
Haka ne kam. Amma a wajena zai zama daban don saboda kai ka kawo.
Saboda ni ya kawo kin yarda da ni kenan.
Na yarda da kai.
Na gode da wannan yadda da kika mini. Saboda a rayuwa in ka samu macen da kome ka kawo abin da ta gani ta aminta da shi, wannan shine rayuwa. Amma ba ka kawo ta ka ce ta ce a'a ita wannan kana kwance ta ce pizza take so ta ci, kai kuma ka ce mata yi dai salad. Ta ce a'a ita ba za ta iya ba.
So, duk abin da ya ka kawo ba komai a kai, duk Allah ya sa albarka a kai. Ban ce komai ba.
Yayi, ya batun shekarunki?
I'm 18 years old. Ina zaton like kamar 2 months zan shiga 19.
Masha Allah. Kina ɗan irin Rehearsal bayan shekarun ya ɗan kai wani lokaci, ko kuma kawai dai haka dai ake zama?
Rehearsal na me kenan?
Kamar ki ɗan shirya wani party haka da wani.
Ok, birthday kake mini?
Eh, kowa da yanayin da ya ɗauke shi.
Ba na just kawai ina haɗa photo ne haka. Amma duk shekara akwai friends ina mu uku ne muna zuwa ko irin wani waje haka mu je muyi party haka. Da ke month namu ɗaya. Eh, amma date kowa daban daban. Kuma
Kuma me yasa ba kwa ɗan so ku ɗan yanka su cake a ɗan yi celebration dai mai kyau a ɗan ƙayatar?
Kawai dai mun sa a musulunci ba kyau. Amma but kawai za mu je dai a shekara da za mu je sau ɗaya. Za mu yi anko, za mu je dai muyi party mu a can, mu je mu ɗauka fotuna, shi kenan.
Kin yi ƙoƙari sabida na ga addini ma kin riƙe shi da ƙarfi. Ko dai an ce mutanen Maiduguri fa da addini tun kakanni.
Haka ne kam.
Amma ke wane yare ne?
Shuwa.
To yanzu matsalar Shuwa fa ana faɗi abu ɗaya. In na zo gidanku za a bani? Kisa ba daga nan ba fa iyaye.
Mm, haka ne kam, amma me kenan kake nufi?
Kuma in na zo ba za a min kora da hali ba?
Kaman ya?
Na zo na a ce min miliyan 10, sisin gwal 8.
A'a. Ai wanda sayar da 'ya'yansu suke wannan kuma.
Sai da 'ya'yansu?
Aha. Wannan kuma wanda suna ishiwan daban-daban ne, wasu suna buri akan 'ya'yansu.
To akan me yasa ya zama daban-daban?
To.
Duk ba yare ɗaya ba ne?
Mm, to ai su daban ne.
To yanzu ya batun naki. Kin gani na faɗa miki sana'ata. Ko na zo a ce me kabewa, me na san me ya ce ake cewa ko? Kin san Hausan sai a hankali. Kin san ba na jin ta mai kyau duka, broken nake ɗan ji na Hausan.
Ayya. Amma wani yare ne kai?
Ni?
Mm.
Ana ce miki ina da yare ba.
Mm, me kenan?
Saboda yaren ya yi manja da ƙuli-ƙuli.
Mm. Kenan yaren ka manja da kuli-kuli ko?
A'a, yaren ne ya haɗu ta nan ta can.
Ok, to ina mini ɗaya yaren ka.
Za da iya zaɓin ko da Hausa haka. Amma ko bana jin ta mai kyau fa, ko ki min yadda.
Ok, to ka faɗa min yanzu kai Bahaushe ne?
Eh, zan iya ce miki haka. Amma ko bana ji mai kyau.
A'a, saboda me?
Sabida broken nata nake ji.
Ok, kenan kai har yanzu ba full Hausa ba ko?
Mm, amma kuma na zaɓe ta sabida na ga ita muke yi da ke kuma ita nake yi da jama'a.
Mm, haka ne kam.
To kin ga kuma aka ce wani yare rabi da kwata ana zaɓen shi ne don ya kasance shi kake yi ko da ba naka ba.
Mm, haka ne kam.
Kamar
Ai da ke Hausa ai kowa yana yin ta.
Mm, ta zama popular. To, baki ban amsa na ba. In na zo gidanku, wane kalan tarba za a yi min?
Kamar ya kenan tarba?
Tarba na Maganan a'a, ba baƙo ba.
Baƙo?
Ai baƙo tsakani da ke in mun daidaita. Maganan baƙo ya ƙare. Tarba na in na zo ni yanayin da ake kan gaba ake wannan na Shuwa.
Ok, ake karrama Shuwa kake mini?
Mm-mm, ake kira yanayin da suna da tsadan sadaki da wancan da wannan.
A gaskiya dai in ka zo. To dai. Amma ka ƙara maimaita maganar ka, ya kake mini ɗin shi?
Kuma in na zo ni yanzu na ce ina son aure ki, zan turo zan kawo sadaki. Kin ga kafin a kai wannan wajen ka san ta ina ne yaya ƙarfinka, musamman mai sai da kabewa. Eh? Kin gani?
Amma already na faɗa iyayena?
Misali yanzu ai kin san al'adan gidanku. Kin san yadda kuke bi da culture naku, an aurar da yayanki ko yayarki. Kin san ga yanda a gidanku an kawo sadaki ko da 30,000 ne ko 40 za a iya karɓa. A'a, miliyan 1 ne highest na gidanmu. A'a, ni ƙawayena na ga waccan an kawo mata miliyan 30, waccan 10. To ni ma ina da buri.
To dai. Idan har ka zo gidan, in har dai ni ina son ka sosai tsakani da Allah har cikin raina. To duk abin da ba zan ce dai duk abin da dai Allah ya zaɓa ma, amma har dai kai ka fito a matsayin mijin da zan aura. Kuma har ga Allah na ga bayan da dai zan iya kuma ina son ka. Gaskiya ko iyayena sun ce a'a, ni zan ce eh.
Tun sun ce a'a, ta ina za ki aure ni?
Mm. In sun ce Like kamar ya zan kwatanta maka ne. Ko sun ce ba sa so su aurar da ni ma kai, ni zan ce ni ina so don saboda ko kai talaka ma ni ina so.
To akwai wani abu guda ɗaya. Za su yi amfani da shekarunki, za su yi amfani da shekaruna.
Kamar ya kenan?
Za su ce ke ba kya tunani kalan na manya.
Haka ne kam. Amma ai ni zan zauna da kai.
Ko ke za ki zauna da ni.
A hakan kuma na ga nake so ko?
Duk da haka, ai iyaye tunaninsu da na ɗa wani sa'in yana zama daban. Akwai future da ɗa shi zai gani, zai ga akwai gaba, zai na tunanin achievement ɗin ba yanzu ba. Su kuma suna son achievement yanzu, yanzu su gan shi a tare da kai.
Ikon Allah. To dai duk abin da dai Allah ya zaɓa mu a wannan lokacin, zan dai dage da ibada. Sa har Allah ya sa ya fitar min da ko kai ko wani ne. Amma in har dai ina son ka dai, kai dai ko ya ne a kowane hali dai a kai dai zan zaɓa.
Na ma ki so ne ina so. Sabida ni ban taɓa kallon wata ƴa in ji na so ta ba har zuciya na ya zama na ita dan dai wai kin san namiji shi yake sa mace ta so shi in ana mu'amala. To ni ban taɓa kallon wata ƴa in ji na so ta, ta bani time za mu yi mu'amala a ce bata so ni ba.
Saboda me?
Sabida na yarda da kaina.
Ma wani hujja kake da shi a haka?
Wani hujja?
Aha.
Sabida ni na yarda da yanayin character na da yanda zan iya bi da ita.
Amma kai ɗan wani gari ne na Mai Aksu?
An haife ni a nan.
Kai ɗan asalin Maiduguri ne?
Eh.
So shi ne kuma kake cewa muna kula da ibada?
Eh to ai ni ba nan nake rayuwa ba.
Shi yasa.
To kinga kuma inda ba ka rayuwa wani sa'in yana zama bambancin daban ne.
Haka ne ka.
Ba haka kin yi shiru ba. Eh?
To me zan ce?
Ba ki faɗa min 100,000 nawa zan kawo ba. Kin san miliyan ɗin nan fa tana bani tsoro.
So dai idan a lokacin da duk abin da dai Allah ya baka.
Eh.
Na san dai za ka yi dai za ka yi ka cire ni a kunya ko don iyayena sun ce ba za su aura min kai ba.
Shi yasa na ce miki na yarda da kaina saboda na iya cire mutum a kunya ta ko'ina. Ba zan taɓa so in dai na aminta da ke in bar ki a kunya ba.
To dai duk abin da Allah ya baka.
Ko 50,000.
Yace ka taɓa je a yi aure 50,000 ne?
Aure dubu har 10,000 na gani.
10,000?
Eh.
A wani gari?
A garin nan.
A'a, ba dai garin nan ba.
A garin nan.
Maiduguri ba.
Da gaske na faɗa miki.
10,000 me zai siyo?
Shekarun baya.
Haba. Sai dai kawai a ce dai shekarun baya amma dai a hakan dai.
To kin yanzu ba za ki karɓi 10,000 ba? Dan tunaninki ba zai siya ba? Eh?
To. 10,000 haba. Ai na san ko kai ba za ka iya kawowa ba.
A'a, ai in dai kina so na dan na kawo wani ai ba sadaki shi yake nuna cire mutum kunya ba ai. Ba kya duba 'ya'yan manya da ake auren su? Nawa sadakin su? Eh? Ba wannan ba ne kunya. Ya zama na ba da sadaki 10,000 zan iya in je ni na yi tanadi, na yi wannan, na yi wannan, miki abin miliyan 5 ko 6. To da sadaki da kuma miki abu mai kyau.
Duk da haka dai ya dai fi ko 200 baya wuce amma ka ce 50 ko 10 ai yayi kaɗan.
To ai na faɗa miki sana'a na. Kuma yanzu ke kin ce min fa alhamdulillah kin gode da ƙuli-ƙuli da akan shawarma.
To ai kai haka da bakin yin aure kana da 10,000? Ai sai dai ya fi haka. Ai mai neman aure sai
Ai yanzu in tambaye ki. A neman aurenki na je na kwashe duka jarin nawa na juye a gidanku. Yanzu kuma mun zo ɗan ƙuli-ƙulin ma da na kira ba zai ciwu ba. Eh? Kuma ni ban iya noma ba. Me za
Ok, baka noma kawai daga me ma ka ce kabewa sai tumatur ba?
Kabewa.
Ta yin har kana son aure, kai ma ka san da kanka ba za ka yi neman aure ba akan 10,000 ba.
Ba, ban ce miki akan 10,000 lalle in lokacin ya kasance iya 10,000 nake da ita kuma ya cancanta a ce na aure ki. Wani ya fito wanda ya fi ni hali ya zo ya fura gidan ku wuta, ke kuma kin ce sai ni. Ni kuma na ce miki goman ce a ƙasa. Ko ki yi tunani.
Inda za ki iya cin ƙuli-ƙuli, kuma yanda na ga yanayinki, kuma kin ce in cire ki kunya.
To ai kai ma ka san ko.
A'a, kawai ki tunanin faɗa miki. Dan cire ki kunya, dan je in ba da 500,000 sadaki, in bar ki a kunya.
To idan ka aure ni a haka, idan mun je gidan, ya kenan za ka na cire ni kamar yadda nake buƙata ko kuma duk?
Me da me kike buƙata?
Ya zan ce maka ne kam? Like kamar yadda ina gidanka, duk abin da nake buƙata za ka iya min.
Shine in ce miki me da me kike buƙata.
A duk abin da nake so dai haka.
Me misali a yanayi kamar wanda zan iya? Eh?
Eh.
Me da me ne yanayin kina buƙata? Ina buƙatan wannan, ina buƙatan wancan, wani yanayi?
Duk abin da nake so idan har na yi aure za ka iya kai min?
Ba zan ce miki duka ba. Saboda ai buƙatan mace ta fi ƙarfin namiji.
Mm, ta
To shi yasa na tambaye ki me da me.
Kai ma ka san cewa ko a gidan muka je ka ɗauke ni, akwai wanda ya fito da wanda ya fi ka. Kuma still dai kai ma ka san kai ma kana da ƙaramin ƙarfi to.
Amma ki tsaya.
Aha.
Yanayi na yanda kin ganni, kin ga yanayi na yanayin yanda zan iya lura da ke?
A'a, ai ba maganar lura a haka.
A'a.
Aha.
Ai sai ka lura da kanka. Za ka iya lura da wani. Baka lura da kanka ba za a ɗauki mata a baka?
To ai kai ya zan ce maka ne ma. Ka fito kai babban mutum ne, ka fito a za ka yi aure, ba kamar yaro ba ne da ya fito zai aure ka. Da za ka ci da iyayena su ce a wannan bare kula da ke ba, kuma yaro ne kuma bai da sana'a mai kyau. So kuma kai babban mutum ne, koyaushe Allah zai iya ɗaga ka. Amma ka ga yaro ƙarami, ina shi na aure da zai har zai a gashi sana'ar shi kaɗan. So ka ga ai babu magana aure.
In dai kin yarda zan iya kula da ke. Shikenan. Ba matsala. Na gode da yanayin da kika aminta da ni kuma kika bani lokacinki kuma na ƙara kallon kyawun idanuwanki.
To na gode. Allah ya bar mu tare to.
Amin, tun da kin aminta da ni.